Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Haɗin Kai. Na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Maman Hanif zan rinƙa wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Rasa dalilin fushi na yi kawai ya sha maganinsa ya kwanta bacci ya kwashe shi. Ina can wajen masallaci ina goge hawaye na kaɗan yayin da Turawa ke zirga-zirga abinsu. Zaga hospital ɗin na ɓangare-ɓangare sannan na fita daga asibitin. Na ɗan kalli gari a iya kusa da na ɗan kalli gari a iya kusa da hospital ɗin sannan na koma ciki na samu yana baccinsa hankali kwance. Tunani nake yi ta ya za a yi ya gane ni ina da aurensa. Idan ba zai so ni ba to ya sake ni kawai na huta da masifar da ke damuna. Anti Maryam kiran wayar Aliyu take ba yankewa amma sam ba ta shiga. Ta ruɗe har friend ɗinsa da ta sani duk ta neme su ba su sani ba. Ni kuwa Nani na kira na sanar mata cewar ba yanzu zan dawo ba. Ta ƙara haƙuri. Ta ce ya na ga nambar waje. Gabana ne ya faɗi na ce yayana ne gwamnati ta fitar da shi waje a yi masa magani shine aka ce ni zan yi jinyarsa saboda ina jin Turanci. Nani ta tausaya masa ƙwarai ta ce ki yi masa sannu Allah ya ba shi lafiya. Na ce amin. Murna ne sosai sannan na kira Nani na ce Aliyu ka canja murya a matsayin yayana da ke jinya a Turai ka tsara min Nani kar ta ƙure ni. Nani tana ɗaga waya na ce ga yayan na mara lafiya ku gaisa. Aliyu ya karɓa ya canja murya wata iri suka gaisa. Ta yi masa sannu ya amsa sannan ya miƙo min wayar na kashe. Muka tuntsire da dariya na ce wannan muryar kamar ta Mugyambo ɗan Indiya. Nani kan bata damu da Aliyu ba saboda ta san halinsa idan ya tafiya ba kowa yake sanarwa ba. Sannan idan ya tafi wani waje baya faɗa wa kowa sam. A tuna ma na kira ta na ce mun tafi garin su Nani na tsara ta ita ma ta hau. Aliyu kuwa Dadi ya kira suka gaisa tare da hira sannan ya ce ya je wani business ne Turai. Zuwa na yi yana bacci na ɗauke wayar na ɓoye ta yanda ba zai sake ganin ta ba bare anti ta ce ya dawo ta tsafe shi. Karimatu ce tsaye tana kai kawo a falonta. Shehu ni ga mai maganar mata yana zaune yana kallon ta. Baki ya taɓe ya ce kya yi kya gama. Ha kawai ki tashi kanki tsaye. Ni kin ga na yi nan. Karimatu tunani take a ranta ta ce to ɗan iskan yaron nan wace ƙasar ya tafi? Shegen yaro kamar mai aljanu wanda suke faɗa masa za a yi masa wani abu. Ni kaina Fadila wayata ma kashe ta nai na ɓoye. Ba wanda zai kira ya same ni dama layukan ba yi za su yi ba. Amma saboda tsaro sai sim sabo da Aiman ya sa min a sabuwar waya da shi muke amfani muna ƙaryanmu iri-iri. Anti Maryam ta karɓi namba ta wurin Nani irin wai za ta kira ta ji. A yi tracking a ga ina ina. A yi tracking ina nake. Bugun duniya amma ta ji ta shiru. Ɗan Bature na hankalinsa kwance yake baccinsa amma abin ya bani tsoro. Bacci ya ƙi ƙarewa. Na tashe shi ya ƙi tashi sai bacci yake yi. Dakta na kira na sanar masa zai kai fa awa 12 yana baccin nan. Da kansu suka duba shi su kansu abin ya ba su tsoro. Ba shiri suka saka shi cikin wata na'ura. Ni ina waje zuciyata cike da tsoro. Cikin na'ura ya farka a firgice yana kiran sunana. Bayan an fito da shi sun dawo da shi ɗakin da muke. Kallon room ɗin ya yi sosai ya ci gaba da kiran sunana. Na ce ka ganni nan gani. A hankali ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce na tuna ki Fadilan ƙauye. Na tuna lokacin da na ciwo wanda ƙwaƙwalwata ba ta iya tuna komai sai abu kaɗan kaɗan. Wallahi da gaske na tuna komai. Na tuna komai na lokacin. Amma abun mamaki mahaukacin gaske idan ya warke baya iya tunawa. Amma ga shi ni na san komai. Na tuna ma sanda ‘yan uwanki suka yi min duka lokacin da kike bani abinci sanda kika fito ana ruwa kika taimake ni. Farin ciki ji nake kamar na sheƙa lahira don murna ɗan Bature ya gane ni, ya gane komai. A fili kuma sai na canja fuska ne ga lala ina kallon sa. Ya ce menene? Na ce to ni ai ban san ka ba yaushe wasu yayyena suka doke ka. Na baka abinci yaushe?
Wane ƙauyen? Ni ai ba a ƙauye nake ba, ban taɓa rayuwa a ƙauye ba ni sam. Ke ce nan wallahi Fadila, ni za ki raina a hankali? Ni ne faɗan baturen ki fa. Ki tuna gida mana da rayuwarmu lokacin kina so na, kina jin tausayina. Kika taimake ni, kika so ni lokacin da babu wanda zai iya saurara ta. Na tuna tun sanda na bar gida da lokacin da na yi ta garari har na zo ƙauyenku. Fadila, please ki tuna mana. Ni fa malam ban san ka ba, na faɗa ma. Gizo na yi maka, ba ni ba ce. Miƙewa tsaye a fusace, ransa ya ɓaci. Yana faɗa min gaskiyarsa ina ƙaryata shi. Ke ce nan Fadila, ya faɗa da ƙaraji. Ni ne wanda kike so kike kuka a kaina. Yanzu na gane. Ina sam na nuna ban san shi ba, na ce ni fa matar wani ce ba kai ba. Masifa ya shiga yi iri-iri, ni dai na ce ba shi ba ne. Toilet ya shiga ya bar ni a fusace. Wanka da brush ya sake yi, kana ya ɗora alwala ya fito, ko kallo na bai yi ba ya fara sallarsa. Yana yin sallama ko addu'a bai yi ba ya juyo. Ya ce to wace ta tambaye ni sunana na gaskiya kika sa na yi ta tunani iri-iri har sai da na tuno sunana na faɗa miki. Sannan da na daɗi lokacin ban san me kike nufi ba, amma yanzu na tuna an ɗaura mana har na koma jikin bishiya ne bacci ana ɗaura auren, kin tuna? Kuma sannan na tuna sanda za a kai ki gidan mijinki a matsayin amaryata. Ban sani ba na bi bayan ki cikin 'yan kai amarya. Abin da yanzu na gagara tunawa, mun yi kwanciyar aure ko ba mu yi ba. Don Allah ki tuna mini. Fuska na haɗe sosai, amma a raina murnar da nake ba za ta misaltu ba. Ba fa ni ba ce malam, ka gane? Ba kai ne mijina ba. Yauwa, ina agogona da zobe na? Nawa ne nan, agogon daɗi ne ya siya min shi. Zobe ko mom ɗina ce ta siya min, ina matuƙar son su, ki bani abina. Ni ban san wani kayanka a hannuna ba, na faɗa maka kai ba mijina ba ne, ban san ka ba sam. Harara ta yi kawai ya shiru, ni ma na ƙyale shi na kwanta saman gado. Sai da dakta ya zo ya duba shi kawai sai ya ce wannan 'yar jinyar ba ta aikin komai, a yi mata faɗa ba ta kula da ni. Yanzu ma ni ne komai da kaina. Cikin harshen Turanci dakta ya juyo kaina, masifa yake kamar zai ari bakin wani. An baka abinci? Aiz ya ce tun jiya ta ki bani abinci, yunwa za ta ƙarasa ni. Da kansa dakta ya kira Johanna ta kawo abinci lafiyayyu ta ajiye. Takurawa likitan ya yi ya ce na bashi a baki. Ina turo baki na miƙe ina cika ina batsewa. Lazy girl, dakta ya furta yana barin ɗakin. Abincin na ɗauka na zauna gefen gado ɗin. Shi kuma yana saman gado. A zaune ya ƙara wani narkewa. Zan fara bashi abincin ya ce a sa min fulo a tallafe min bayana. Dariya saura kaɗan ta ƙwace min na daure. Yanda ya yi maganar kamar yaron yayi. Filo na jawo na sa masa a bayan ya jingina ya kwanta. Abincin na shiga bashi yana ci ko yana ƙare min kallo. Akwai abubuwan da har yanzu bai gama tunawa ba. Lokacin da ya ciwon tunani yake yawan yi, dole shi sai ya tuna. Kansa ya dafe yana faman tunani, idonsa har ja yake saboda ɗaukan zafi da kansa yake yi idan zai tuna abu. Tausayi ya bani sosai, na ce ka daina takura kanka da tunani. Bai kula ni ba yana ta sheƙa tunaninsa, hawaye ne suka biyo ta idonsa tare da gangarowa zuwa kumatunsa. Tausayi ya bani sosai. Kun san so da ƙauna, ba zan iya tura kallonsa haka ba duk da ban san me yake tunawa ba. Ya daɗe kafin ya saita kansa ya dawo normal. A hankali na ce me ka tuna? Ya ce mom ce za ta kashe daɗi saboda ta ci gadonsa. Lokacin da take shirya abin na ji ta shine ta sa aka yi min allurar da hankalina zai ɓata. Har ga Allah ba ta yi don na haukace na bar gida ba. Amma ni kaina ban san yaushe na fito na zo Gombe ba. Har na zo ƙauyenku ban sani ba. Ni kuwa na san tsafin da anti ta yi masa ne ya ɗauke shi ya jefo shi Gombe. Katse min tunani na yi da idan har ban ɗauki mataki ba, to mom tabbas ta kusa kashe daɗi. Yanzu dukiyar daɗi kaf da takardun komai nasa ya damƙa wa mom su. Saboda gani yake so take masa na tsakani da Allah. Sannan tana bin wasu mazan yara ƙanana tana biyan su kuɗi. Ta san na san komai, shi yasa take ƙoƙarin hana ni lafiyar da zan tona mata asiri. Na san dama ni ba wani so na take da yawa ba. Ta fi son Minal sai Tahu. Bayan na warke na bar garinku na sanar mata zan je a duba lafiyata a London.
Shine ta haɗa baki da dakta aka yi min wata allura. Daga nan na sake manta komai. Bayan warkewa ta daga ƙauyenku akan ina faɗa mata gaskiya shine ta tsane ni take yi min haka. Hawaye nake yi sosai jin irin tuggun Anti Maryam akan dukiya tana cutar da ɗanta. Gashi za ta kashe ɗanta akan aikin banza. Ashe ban sani ba har mijinta munanan halayenta sun yi yawa. Ni ma haka na kwashe abin da na ji na tsafin da za ta yi masa. Na ba shi labari. Na faɗa masa ƙudurin Karimatu ma. Sannan na sanar masa dalilin da ya sa na matsa masa ya kai ni garinmu don na kuɓutar da shi kar a yi masa wannan allura. Murmushi na ga ya fara yi yana wani jin daɗi. To za ki ce kuma ba kya so na? Ba ni ne mijinki ba? Fuska na haɗe na ce to ai ba ƙarya na faɗa ba kawai taimakon ka ne. To me yasa da na farfaɗo na ga hannunki cikin nawa? Banza kawai na yi masa. Mazewa ya yi ya ce to ɗan zo ki gyara nan. Ban yi tunanin komai ba na je kawai na ji ya fusgo ni jikinsa na faɗa. Da sauri na miƙe na ɓata rai ina hararsa. Hannuna ya riƙo na fara ƙoƙarin ƙwacewa. Kokawa muka fara a tsakaninmu kici-kici da hannunsa ɗaya mai lafiya yake ta wujijjiga ni yana bani wahala. Da ƙyar na ƙwaci kaina. Kallo na ya ce ba ki da ma ƙarfi. Banza ne da shi bai haƙura ba ya ce Johanna za ta raka ki shopping da ganin gari. Ina warkewa gida za mu tafi. Na sanarwa da kowa ina da aure. Na ce akwai matsala kar fa ka faɗa, ka bari sai nan gaba. Ashe kin yarda ni ne mijin naki. Na ce ko kaɗan Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye mun na zama matar mugu. Murmushi ya kawai ya ce kwanan nan zan mallake miki zuciya. Dariya ne a raina na ce tun yaushe ka gama mallake mun zuciyar? Ya ce ke na gane ke mahaukacin Aliyu kike so na da can ba ni Aliyu lafiyayye na yanzu ba ko? Murmushi na sake na ce ɗan bature nake so ni ba kai ba. Gwara da ka gano gaskiya da kanka. Ka daina kula ni ya fiye maka alkhairi. Mun kwashe sati 2 a asibiti kullum takura min yake dole ni ce matarsa. Ni kuma na ƙi karɓar zancen dole ya gaji ya ƙyale ni. Anti Maryam tun tana neman Ais har ta haƙura kawai tana jira ta gan shi idan ya dawo. Kuma ta tabbatar muna tare da ɗanta tunda ni ma ban dawo ba. Kwance yake saman gadon jinyarsa sati 2 muna asibitin alhamdulillah ya warke. Ba abin da baya yi da hannunsa. Dakta ya ce ba zai sallame mu yanzu ba sai ya ƙara warwarewa. Sosai muke hira da shi amma yana min maganar aurenmu. Zan ce masa ba ni ba ce. Yayi yayi na ƙi yarda har ya gaji. Babu inda muke zuwa daga wanka sai mu ci mu ƙoshi sai sallah. Shi ya sa muka ƙara wani kyau har da ƙiba sai sheƙi muke yi. Zaune nake saman bed ɗina da ke room ɗin. Farce nake yankewa yana kwance yana aikin karanta magazine. Lokaci zuwa lokaci yana satar kallona. Ban kula ba da ke sabuwar reza nake yanke farce sai na yanke hannu jini ya fito. Ƙara na saki ina wayyo Allah na riƙe yatsan. Da sauri ya kalle ni ya tabbatar yankewa ne amma bai ce komai ba. Ko sannu bari ya miƙe ya taimaka min. Sai ma cewa yayi maganin ki kenan. An ce ki bari a kai ki a yanke miki kin wani sa reza. Ke wai kin iya ko? Murmushi na ina danna yatsan da tishu ina tuna sanda nake yanke masa farce lokacin yana ƙauyenmu. Haka idan ya ji ciwo damuwa nake yi. Sai na kai shi har kemis an duba shi. Matsawa dakto ya kan ya sallame mu. Najeriya za mu tafi. Sam na ji ba na so mu koma saboda yanda hankalina ya kwanta kullum muna kusa da juna babu sauran tunani. Likita ya sallame mu wani hotel haɗaɗɗe ya kama mana kowa ɗakinsa daban. Baya ko leƙo ni ni ma haka. Amma abin ya dame ni bana sa shi a idona. Abinci kuwa kullum baya yankewa abin da nake so shi nake karɓa. Yau kwanan mu 3 ya ƙwanƙwasa min ƙofa ina buɗewa ba zato na gan shi tsaye jikin ƙofa ya yi azabar kyau. Cikin ƙananan kaya. Kasa ɗauke idona ne a kansa shi ma ni yake kallo ganin kamar zan fassara shi. Sai ya ɗauke kansa ya ce ki shirya za mu fita. Jibi za mu tafi Najeriya. Yana gama faɗin haka ya juya abinsa cikin takunsa na burgewa. Na fito daga wanka kenan wata ta kawo min kaya ƙanana haɗaɗɗun gaske na mutunci amma fa na 'yan gayu ne sosai. Yanda na yi kyau ba a magana na yi rolling da ɗan gyale na ka rantse Balarabiya ce. Tunda ya shigo ɗakin ɗan Bature ya kasa ɗauke idonsa daga kallona. Baya so na fita da kayan sun yi min kyau da yawa.
Amma baya so ya faɗa min tunda ya ga na gama raina shi, bai isa da ni ba. Shi ya sa ya yi shiru ya ce mu je kawai. Ni kaina ganinsa cikin ɓacin rai, zuciyata ta kasa sukuni, ba na son ganinsa cikin ɓacin rai, duk da cewa ban san dalilin fushin nasa ba. Shopping mall ya kai ni iri-iri ya ce na yi tsaraba. Kaya kaɗan na zaɓa, da kansa ya zaɓo min kayan bacci. Ƙananan kaya, dogayen riguna, riga da siket, inner wears, cosmetic. Kaya dai kala-kala ya kwasar min kamar hauka. Shi ma ya yi siyayyar nasa kala-kala. Bayan mun huta washegari muka sake shiri ya kai ni yawo wuri-wuri, gwanin sha'awa da burgewa. Sai cikin dare muka koma hotel. Washegari ma ya sake kai ni yawo, amma duk abin da muke yi sai magana ta kama dole muke yi da shi, sam baya saurara ta. Muna wata hira. Ba na jin daɗin hakan, ko ba komai ai na saba da shi zaman da muka yi a asibiti. Da yamma lis jirginmu ya ɗaga zuwa Najeriya. Wani baƙin ciki nake ji mara misaltuwa, na san yanzu ganin sa ma wahala zai mun. Na fi so mu dawwama tare. Hawayena na share da sauri don kar ma ya kama ni. Cikin dare muka sauka ƙasa Najeriya wanda ji nake kamar ana hura min wuta a zuciyata. Direbansa ne ya zo da mota ɗaya ya ɗauke mu zuwa gida. Kowa yana bacci, ba wanda ya san na dawo. Saboda ni kaɗai direba ya kawo gida, ɗan Bature an wuce da shi guest house ɗinsa. Ba gida ya dawo ba saboda kar a gane mu. A daren Nani kawai ita ta san na dawo, wanka ne kawai na kwanta baccin gajiya duk da cewar na yi bacci a jirgi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.